Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 57. Kamar yadda Ummu ta ce bata ji ɗin ba kuwa, haka ya tarara gefe a falon Ummu ta ci kunu ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. Hajiya mama ma kallon wata dirama, Hajiya kaka ma kallon wata dirama da ake yi ta mai da hankali tana addu'ar Allah ya kawo Saifuddin wajen ta ga maganar Afiya. Ai kuwa sai ta mishi tatas. Haka dole ya haƙura ya fita zuwa sashen Ammar da suka koma can, don tuni Ummu ta ce gaskiya dole a yi ɗaya. Ko su su bar fat ɗin ko kuma ita da 'yan matan su bari. Don ba zai yiwu tana gyara su suna maida mata hannun agogo baya ba. Dole suka tarkata zuwa sashen da Ammar zai zauna, suka zaɓi ɗaki ɗaya suka baje a can gaba ɗaya. Tun daga lokacin sai batun maganar da ya dace da ya ce za su yi a shiririce, don tafiyar da suka yi garin Salka suka tattaro dukiyar da Fafa ya bari a can. Duk wani abu da zai saidu sai da aka sai da shi a babban kamfanin Afmar wanda na Saif ne da kuma MM Roba kamfani da yake da matuƙar muhimmanci a can ɗin. Ga mutane ga kuma kuɗaɗe da yake kawowa. Amma filaye da gidaje duk an sai da su sai guda biyu da suka bari a matsayin in sun zo garin sa dinga amfani da su tunda suna da kadara a garin. Ko da suka koma wajen sa Abba, take ya fito da original copies na duk wani abu da ya kasance nashi. Haka ma Saifuddin ya fito da na mahaifinsa aka zauna warewa. Sai ga shi ma Abba ya tashi da babban kamfanin MM Roba Kamfani da wasu madaidaitan kamfani guda biyu da ke kudu da garin Salka. Gidaje biyar tare da filaye 10 manya-manya. Ko da aka zauna lissafin yadda kuɗin su zai ya kama don an siyar, sai gashi an tashi da wasu maƙudan kuɗaɗe na fitar hankali. A haka aka tura su zuwa akawun ɗin Abba wanda Saif ne ya buɗe masa shi. Ana gamawa da Abba aka dawo kan Yaya Ammar. Shi ma ya tashi da kamfani babba a nan garin wanda ya fi na Afmar ɗin. Shi kansa ya san wahalarsa ba ta isa a ce ita ce ta tashi ba, sai dai bisa adalci irin na Saif ya mallaka mashi shi a matsayin kasonsa. Gida biyu da fili uku ya samu bayan kamfanin, wanda har kuka Ammar ya yi na wannan karamci na Saif. Bai bar shi ya wani tsaya godiya ba aka wuce gaba inda aka ware dukiyar Abbu daban, nan aka raba ta yadda addini ya faɗa. Hajiya kaka ta samu kaso mai yawa don fa dukiyar ba kaɗan ba ce. Makeken kamfani ta samu banda gidaje guda biyar da kuma filaye guda uku sai kuɗaɗe masu matuƙar yawa. Ummu ta samu kamfani uku, gida huɗu da filaye biyar da kuɗaɗe, ragowar dukiyar kuma ta Saifuddin ce mijin Afiya. Ko da kaka ta ga babban dukiyar da ake batun ta ce sai ta fashe da kuka cikin kewar tilan ɗanta, sai da ta yi ya ishe ta don duk haƙurin da suke ba ta ƙin yin shiru ta yi. Ba na buƙatar komai na dukiya don alhamdulillah ban rasa ci ko sha ba a inda nake. Don haka in dai har dukiyar nan tawa ce kamar yadda kuka ce, to kai Mahmud na bar maka kamfanin nan halak malak, gidaje kuwa ina so a gyara su ta yadda za su yi daraja, sai a saka haya a sauƙaƙawa wanda zai karɓa ba tare da tsanani ba. Kuɗaɗen da za a dinga karɓa su kuwa na bar wa Surayya halak malak, filaye da kuɗin kuwa ina so a gina gidan marayu da wasu kuma a gina masallatai da makarantun Islamiyya, ladan marigayi Muhammadu da kuma iyayenku gaba ɗaya da nima in tawa ta zo. Kowa shiru ya a wajen yana jinjina dattako irin na kaka. Godiya kuwa kamar za su ari baki banda Abba da ya kasa magana sai sharar hawaye, bai san me zai ce wa wannan baiwar Allah ba da yake gani a matsayin mahaifiya. Tunda tasa ta mutu Allah ya haɗa dan ya bashi madadin uwa barin shi da ya maraici. Bata bar shi ya yi maraici ba, ba ta raba ɗayan biyu tsakaninsa da ɗanta. Tana yin komai kamar shi ma ita ce ta haife shi. Lallai mahaifiya ɗaya gare shi kuma ta mutu, amma uwa kam Hajiya kaka ce uwarsa. Dafa kansa ta yi tana murmushi.
Allah ya maka albarka Mahmud, Allah kuma ya rabauta ka da zuri'a mai irin masu irin halinka. Da amin aka amsa mata. Saif shi ne mai godiyar kyautar da aka yi wa Afiya dan su ba sa wajen. Ni ma na mallaka ‘yata nawa gidajen, ita ma a dinga mata haya tunda na ga Hajiya Kaka ta manta da ita. A nan Abba ya bai kawaici ba shi da ya yi wa Ummu godiyar da Saima za ta yi don da gaske yake so da ƙaunarta kamar Samar da Saif. Fatan za su ci gaba da rayuwa a matsayin zuriya ɗaya ba tare da wani bambanci ba har illa masha Allah. Zainab wato Anna kuma fa, ko kai Saif kai za ka ba wa uwarka wannan don uwar Afiya ce da ba ta da tamkarta. Hajiya Kaka ta faɗa sai kuma Ammar ya tafi. Tab, har sai na jira an riga ni, ai tuni na ba wa Anna ta kamfani guda biyu shekara sama da 20 da wani abu. Ita muka sani a matsayin uwarmu har kuma muka kawo yanzu da muke zaune a nan wajen. A matsayin ta bai canja ba kuma ba zai canja ba. Da sauri Anna ta tare, a wallahi na rantse da girman Allah ba zan karɓi kamfani ba. Da wannan girman nawa me zan yi da wani kamfani Ammar? Gida dai na karɓa. Allah ya saka da alkhairi ya ƙaro buɗi mai albarka. Jin yadda ta yi shafin rantsewa ya sa dole aka ƙyale ta. Cikin farin ciki aka watse zama rabon kowa ya kwashi takardun abin da ya samu wanda ke ɗauke da sa hannun mai suna na ainihi tare da lauyoyi guda biyar da Ammar da Saif suka gayyato. Sai da aka gama gaba ɗaya hankalinsa ya kuma komawa kanta kacokan don yanzu in ba ɓata lissafi ya yi ba biki gaba ɗaya saura sati 2 ne da kwana ɗaya. Ga shi har lokacin ya rasa ya zai ɓullo wa yarinyar nan, shi bai taɓa sanin tana da taurin kai haka ba sai yau. Iya tunaninsa ya rasa ya zai yi don haka ba shi da wata mafita face Hajiya Kaka. Duk da ya san ba lallai ta yi masa abin da yake so ba, haka dai ya wuce wajen ta yana addu'ar Allah ya ɗora shi a kanta. A bedroom ɗinta ya same ta gida tana lazimi ga kuma rediyo tana saurara. Rediyon ya kashe sannan ya zauna kusa da ita yana tankwashe kwakwaɓe fuska. Ita ma tana ganin shi ta tashi zaune ta ce, "Baka da lafiya ne babana?" Ya ce, "Lafiya ta ƙalau kaka, kawai zuciyata ce take ciwo sai kuma in dinga jin ana min magana sai na duba sai in ga babu kowa." Zaro ido tai tana kallon shi a yadda ya maganar ba wanda ba zai ɗauka gaske ba ne. Wane irin magana kuma ne Salamatu? Kada ka ce min aljanu ne suka shafe ka. Wani irin shafar aljanu kaka? Kawai dai alamun hauka ne yake son kama ni. Dafa ƙirji tai tana fiddo da idanu waje gaba ɗaya. Ban san yaushe ka koma neman masifa da tsakar rana haka ba Saifu. Wani irin kiran bala'i ne? Muna zauna zaman zamanmu banda rashin tsoron Allah me zai haukata ka a yanzu? Na ga ko da muke cikin ƙunci baka haukace ba sai da Allah ya kawo mana sauƙi. Ta ya ba zan haukace ba kaka bayan ina ji ina gani ana ƙoƙarin auren min da matata da na san wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin sakinta ba balle a fili. Amma kina kallo aka ce wai na sake ta kuma aka tursasa ni yadda da hakan. Sai bin ta nake ita ma ta saurare ni ta ƙi kaka. Fi sabilillah me yasa za a min haka? An yi min adalci a nan? To ta ya ma ba zan haukace ba kullum ina cikin fargaba da tunani gami da zulumi. Sai a lokacin kaka ta ɗauki haske hakan ya sa ta danne dariyar da take son taso mata ta haɗe gabas da yamma. Amma gaskiya sai Allah ya saka min, da ka san akan haka ne za ka zo ka tayar min da hankali. To yanzu da ka faɗa min me zan yi maka? Sai da ya sake maraicewa ya yi ƙasa da murya can don kar Ummu ta ji. Don Allah ki rufin asiri ki shiga cikin maganan nan kaka. Wallahi ban sake ta ba kuma ina son aurena. Akan me to za a raba mu? Don Allah ki yi wa Ummu magana. Kin gane ko saurara ta ba ta yi ba. Ita ma Surayyan ki mata magana don yanzu fa ko kiranta na yi ba ta zuwa sai ta ce min ba ta da lokaci. Ki ji fa kaka, wai mijinta take faɗawa haka.
Sai dai gama tsaf sannan kaka ta turo ɗan kwalinta gaban goshi tana masa kallon ka raina kanka hankali. To sannu ubana Saifuddin, ka ji na ce sannu Malam Saifu, ni dai a iya sani na a zaman da nai da ku a baya ba ka son Surayya. Asali ma ni nake ƙoƙarin hana ka saki da musguna mata. Yaushe ka fara son auren nata haka bayan tursasa ka aka yi ba son ta kake ba? Kana zaɓar zama gidan kaso a kan auren ko ka manta ne? Kai mu manta da wannan ma, ai ni ba ni da wata ta cewa a kan duk abin da ya shafe ka. Don tuni ka nuna min ban isa ba. Ka manta lokacin da na faɗa maka ba zan kuma shiga lamarin gidanka da matanka ba tunda ba ni da iko a kai? To ai tun daga lokacin na zara nuna kan komai na gidanka. Tashi ka je, Allah ya kyauta. Bai san yadda aka yi idanunsa suka cika da ƙwalla ba, sai dai ya san tunda kaka ta ƙi shiga lamarin shi dai sai kuma ya zuba wa sarautar Allah ido. Amma ai kaka baya ta wuce, kuma wallahi yanzu ina son ta kaka, ina matuƙar ƙaunar matata. Don Allah ki ce kar su raba mu. Ya faɗa murya na rawa don wani irin rauni da tsoro ya ji ya rufe shi a wajen. Ba ni za ka faɗa ba, matarka da uwarka ya kamata ka sanarwa da hakan. Kaka ta faɗa tana kai kai gefe, sai dai a kaikaice dubansa take yi. Wani irin sanyi jikinsa ya yi ganin ƙwalla a idonsa yana ɗauke ta a hankali kafin ya tashi ya fice. Saifuddin ta kira sunan shi. Tsayawa ya amma bai juyo ba, ganin haka ta tashi ta riƙo hannunsa suka dawo ɗakinta ta zaunar da shi kan gado ta zauna gefen shi. Hannunsa ta ɗago fuskarsa da ya sunkuyar hawaye yana fita ta taya shi sharewa da hannunta sannan ta dube shi sosai. Babu abin da zan iya maka kan batun matarka Saifu, abin da na yi ta jiye maka kenan a baya da nake cewa ka yi haƙuri ka danne zuciyarka a kanta, sai dai lokacin ba ka ji, don haka wannan karan ta ce wa iyayenku ba ta son aurenka, na kuma tabbatar ba don ba ta son ka ɗin ba ne, sai don tana tsoron gujewa kanta rayuwa irin ta baya ta faɗa a hannunka, domin kuwa in ta sake komawa ka ga laifinta ne. Ɗagowa ya kalli kaka da jajayen idanunsa, amma ai na yi mata alƙawarin farin ciki da kwanciyar hankali a gidana ko me yasa ba za ta bani dama ba kaka? Shin waye baya kuskure a rayuwa da za su riƙi nawa kuskuren suna azabtar da ni da shi? Ta yaya za ta yarda da gaske kake ba za ka wahalar da itan ba? Shin ita Allah Masar ce da za ta shiga zuciyarka ta gani haka ne? Ko ni ce ita ba zan yarda da kalamanka ba tunda zahiri za ta kalla, tunda ita ba za ta iya kallon baɗini ba. Kallonta kawai yake ya rasa me zai ce. Eh Saifu, bari in tambaye ka, shin ka taɓa faɗa wa Surayya kana son ta? Girgiza kai yayi. To kuma kake ganin laifinta bayan duk abin da ya faru kai ka jawo? A yadda abubuwa suka faru a baya ai kamata yayi ka bayyana mata son da kake mata yanzu a zahiri. Ka faɗa mata da bakinka, ka nuna mata a aikace, ka kuma yi haƙuri da juriyar lallashinta da lallaɓa ta da kalamai masu daɗin da za su tankwasa zuciyarta har ba za ta san sanda za ta amince da kai ba. Don kuwa ina tabbatar maka da ba wai son ka ne Surayya ta daina ba, sai dan babu kaso mafi yawa a ciki, wanda ya rage ɗin ma kuma a shirye take da ta watsar da shi ta saka wanda ke ƙaunarta a zuciyarta. Don haka in kai sake ka yi kuka da kanka, don ina tabbatar maka da za ka rasa ta rashi na har abada, don in ba ƙaddara ba babu sokon da zai auri mace kamar Surayya kuma ya sake ta. Iya taimakon da zan iya yi maka kenan ni dai. Ganin yadda ta kwanta ta juya masa baya ya sa ya tashi ya fice yana bitar kalamanta a zuciyarsa. Babu kaso mafi yawa na son da Surayya ta yi masa a baya a zuciyarta yanzu. Wannan shine mafi tashin hankalin kalaman kaka a ran shi. Lallai ba zai bari ɗan ragowar abin da ya ragu ya gudu ba, ba zai iya ɗauka ba. Ta daina son shi, ba zai iya ɗaukar ganinta da wani namijin da sunan aure ba.
Bayan yana nan da ransa da lafiyarsa, ba faɗar ana son ta ba. In akwai abin da ya fi haka, a shirye yake da in dai za ta yarda ta dawo gare shi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.